Matar da zai aura sun haddasa musayar baƙaƙen maganganu tsakanin shi da mutane.
La la la.
Da alama da yawaitar ɗaukar hotunan rashin ɗa'a da fitsara a wallafa su a shafukan yanar gizo na nema zama ruwan dare a tsakanin al'ummar Hausa Fulani a yankin arewacin Najeriya. Domin duk da haramcin da addinin Musulunci ya yi na hana bayyanar da tsiraici ko kusantar juna a yayin kowace mu'amala ce tsakanin mace da namiji waɗanda ba muharraman juna ba, amma lamarin na ta ƙara samun gindin zama da bazuwa kamar wutar daji. Lamarin dai kamar yadda ake gani ya fi tasiri tsakanin 'ya'yan manya da shugabanni da hamshakai ko fitattun mutane da suka haɗa da 'yan fim da mawaƙa, mazansu da matansu. Kuma duk lokacin da irin waɗannan hotunan suka bayyana, sukan tayar da ƙura ta hanyar jawo cece-kuce da zazzafar muhawara tsakanin al'umma wanda suke fassara shi da ƙarancin tarbiyyar addini da ƙoƙarin koyi da waɗanda ba musulmai ba. Domin hotunan 'yar gidan gwamnan Kano da na 'yar mai kuɗin Afirka Dangote da na 'yar gidan Nuhu Ribadu da na 'yar gidan attajirin nan Ali Ndume da na 'yar shugaban ƙasa Buhari da kuma na 'yar wasan kwaikwayon Rahama Sadau da ya tada ƙura a baya-bayan nan suna daga cikin misalan irin abubuwa marasa daɗin gani da ji da suka faru a cikin shekarar nan, wanda kuma suka saba wa koyarwar addini a matsayinsu na musulmai. To ganin yadda idan irin haka ta faru yake matuƙar jawo cece-kuce da kuma sukar da masu tallar tsiraici da rungumar matan nasu ke sha ne, yasa ake tsammanin lamarin zai yi sauƙi ta hanyar tsawatarwa ga masu niyyar aikata hakan daga magabatansu. Amma abun mamaki, duk da ba a daɗe da rufe babin 'yar fim ɗin Hausa Rahama Sadau ba, sai ga ɓullar wata sabuwa daga wajen ɗan gidan gwamnan Kaduna na yanzu, wato Bashir Nasiru El Rufa'i, wanda zai yi aure nan ba da jimawa ba a cikin wannan wata na Nuwambar 2020. Bashir ɗin dai ya wallafa wasu hotunan kamun aure, wato pre-wedding pictures, da matar da zai aura a cikin wata mummunar shiga yana rungume da ita a jikinsa, duk da ba a kai ga ɗaura musu aure ba tukunna. Kuma duk da kasancewarsa musulmi da sanin abin da hakan ka iya jawo masa, amma haka ya rufe ido ya watsa hotuna akan shafinsa na Twitter, wanda wallafa hotunan kuma ke da wuya sai mutane ta ko'ina suka yi masa ca da nuna rashin dacewar abin da ya aikata ɗin, wanda a nashi ɓangaren Bashir ɗan gwamna El Rufa'in ya shiga sa'insa da musayar baƙaƙen maganganu da mutane akan hotunan.
Ina jin jazaba.
Ga dai abin da ya furta game da surutan mutane kan hotunan nashi. Idan hotunan da na ɗauka da matata bai yi daidai da ra'ayoyin wasunku da har suke bayyana ra'ayoyi kan abin da bai shafe su ba, to zan yi amfani da wannan damar wajen shaida musu cewa su banzaye ne shashashai. Kuma idan akwai wata hanyar da waɗannan hotunan za su sanya su jin kunci fiye da wadda suka ji, a taimaka a sanar da ni.
Masoyiya.
Furta wannan kalamin nashi ke da wuya sai wani cikin mabiyan nashi ya mayar masa da zazzafan martani daidai da abin da ya faɗa, yana mai cewa:
Shawiya.
Kana tunanin wani kake cutarwa ne don ka wallafa hotunan matar taka a haka? Wannan yaudarar kanka kawai kake yi malam. Ba wanda hakan ya ɗaɗa da ƙasa, sannan ba wanda zai kasance da kai da matar taka a lokacin da za a tambaye ka a kabari. Za ka yi bayanin komai a can.
Na tabbatar kana min.
Wannan dai na nuni da yadda 'ya'yan shugabanni ke kasa zama abin koyi da kuma jawo abin magana da za a yi ta surutu a kansu da gangan. Wadda hakan ke fassara irin tarbiyyar da suka tashi da ita na rashin sanin bambancin tsakanin halal da haram a cikin dukkan al'amuransu na yau da kullum ta fuskar addini. Allah ya kyauta ya kuma ƙara shiryawa. Amin.